Lokacin da manzon Allah za su shige da Jibrilu kafin su je Baitul Maqdis, Annabi alaihi salatu wassalam sai hango ta mace tsohuwa da zanuwa yagaggu, riga marasa kyau, ƙazama a gefe, ga wuyanta amma gwal-gwal, hannunta, kafarta manyan gwal yana ta sheƙi, kanta ma gwal. Manzo Allah fa ya sani, dan ya ba mu bayani ne, sai ya ce, "Jibrilu, wacce matar wace ce?" Mai Jibrilu ya sani tsakanin Allah da Annabi? Amma saboda irin iya koyarwa, education na Annabi Muhammad, don iya koyarwarsa ya gaya mana, ya ba mu labarin, sai tambayi Jibrilu. Sai Jibrilu ya ce, "Ya Rasulullahi, duniya ce ai, duniya ce." Ya ce, "Duniya ke duniya ba kya gaida shugaban halitta?" Sai ta yi baza maza ta durƙusa ta gaida manzon Allah. Ta ce da Jibrilu, "Har ya zo?" Ce, "Ya zo mana." Ta ce, "Sannunka da zuwa, marhaban bika, marhaban bika khaira halƙillah. Ceto na bayi kakab da tsiransu yana wajenka, halakarsu ma na gunka, wanda ya bauɗe maka ya halaka, ya Rasulallah." Ta yi gaisuwa, Annabi ya amsa. Za su shige, sai ta ce, "Ya Rasulallah, ina so ka yi min wata wasiya ko wani wa'azi na yadda zan zauna da mutane na." Mutan duniya kenan, da kan 'yan duniya. Sai manzo ya ce, "Ai ba in miki wasiya ba ki ki ɗauka, ko in gaya miki ki yarda abin da na faɗa." Sai duniya ta ce, "Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya Rasulullahi, duk nasihar da kai min da wasiyar da kai min zan riƙe ta." Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Na yi miki to wasici, mutanenki ki zauna da su, wanda duk ya matsa neman ki, ya shaddada, ya matsa, ya matsa, ki gudu, ki ƙi, ki hana shi, ki ƙi yarda ya same ki." Shine za ka ga mutum kullum yana sauraron yaushe abin zai cika, yaushe ne komai zai yi, yana ofis ya je can, yaushe ne za a yi, yaushe, te ta ja, te ta ja, te ta ja. Tunda dai ya bar Allah, ita yake ta nema, to har sai lokaci har ta ja mutum har ya tsufa bata samu ba. Har sai mutum fa baya gane duniya ta ki wani dan tsananin nema da zurfin ne, sai ta kai shi ajali ya cika, ta ja shi, ta ja shi, sai ya zo ya fada, zai fada kabari ta kauce, sai ana ɗora wa mutum tukunya zai gana ha kai a harkar ba ta yiwu ba a shi, saboda ta karɓi wannan wasiccin. Na biyu, manzala ya ce, wanda kuma duka ya ƙiƙi, ya yarda da Allah, ya koma Allah, ya riƙe Allah, ya ƙiƙi, ya ce baya yi da ke, na baki shawara ne miki wasicci, ki bi shi, ki ba shi kanki halalan ɗayiban, yayi yadda yake so da ke. Shine za ka ga wasu ba ruwansu, suna guje mata tana zuwa musu, suna guje mata tana zuwa musu, ga ta nan. Menene yanzu wani zai ɗauka bai ce ba dai kash to ba shi ba ne a fassara. To saboda haka duniya kenan.